A halin yanzu muna a wannan unguwa ta Motorgate area da ke a garin Gusau a jihar Zamfara, inda a yau a daidai wannan rana a kuma daidai wannan lokacin muke shaidar wani gagarumin buki wanda wata ƙungiya ta Zannan Bungudu Youth and Empowerment ta shirya gagarumin shiri na ba da tallafi ga mata domin dogaro da kai. Kayayyakin da aka raba sun hada da kayayyakin harkar turaren wuta da na ɗaki da sabulayya da sauransu. Wannan ƙungiya ta Zannan Bungudu Youth and Women Mobilization Skill Acquisition and Empowerment ta shirya wannan program din a wannan rana a wannan gari na Gusau, wanda dama sun sha shirya irin waɗannan shirarwa a wurare da dama domin nuna goyon bayan su ga mai girma Zannan Bungudu, wato dan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu a majalisar wakilai ta tarayya, a ƙoƙarin su na tabbatar da tafiya ce ta siyasa. Za mu kasance da ku a wannan wuri, a wannan rana, a wannan lokaci domin gabatar muku da irin wainar da aka toya a wannan wuri. Manyan baƙi dai sun riga sun halarci wannan wuri, kuma za a ƙaddamar da jawabai da kuma ƙaddamar da wannan ba da wannan tallafi kamar yadda kuke gani. Da fata za ku kasance tare da mu a wannan gida namu na Mai Biredi TV ganin yadda za a toya waina a kuma kwashe ta a daidai wannan lokacin. A yi kallo da saurari lafiya.
Kuma ya ba da umarnin cewa a yi wannan aiki ward by ward. Yau Allah ya sa muna Sabon Gari ward. Kamar yadda kuka sani, wata 2 da na wuce zuwa ɗaya da suka wuce, mun yi program na koyar da mata sana'o'in hannu wanda Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya ɗauki nauyi shi ma, kuma aka ba da tallafi domin ku dogara da kanku. Akwai waɗanda aka ba tallafi nan wurin? Akwai su? To, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da yasa kuka halarci wannan taro mai albarka wanda za mu hannunta waɗannan kaya gare ku domin rage raɗaɗin gida da abubuwan yau da kullum. Muna yama manyan baƙinmu barka da zuwa. Mai girma tsohon ɗan majalisa na ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, mai girma shugaban kwamitin zartarwa na Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, Dr. Bashir Bello Auki yana wannan wuri, da Villager Anka da sauran manyan-manyan baƙi. Honorable Mansur Bungudu, muna muku barka da zuwa wannan wuri da mata da suka zo. Mai girma shugaban wannan kwamiti na zartarwa na Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, muna tabbatar maka da cewa wa'annan mata da kuka gani ba su da ƙarasuwa ba, suna kan hanya ta yi. Wannan gudunmuwa ce wadda aka bayar a madadin Zannan Bungudu, kuma wannan saƙo shi ya samu a gayyace ku domin wa'annan saƙo ku ƙaddamar da su, ku tabbatar mana da cewa wannan saƙo ya isa ga kowace mace kamar yadda muka biyayya ga wannan shugabanci naka. Shi yasa muka gayyato ku domin ku gani, ku jiya, ku gani, ku ƙaddamar. To, alhamdulillahi, a gurguje, babu lokaci, za mu ba da abin magana ga mai magana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma shugaban kwamitin gudanarwa na gidan Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, mai girma Honorable Villager, masu girma manyan baki, 'yan kwamiti da suka gabatar da suka shirya wannan taro, 'yan uwana 'yan jarida, 'yan social media, mata, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Zanna ba mutum ba ne wanda yau za ka hito ka ce sai ka bayani ne ga al'umma. Mutum ne wanda duk wanda annan da wanda an Zamfara ya san waye Zanna. Sannan ku sani, mu da ke mazaɓar Bungudu Maru, mu muka yi ku sanin waye Zanna. Abin da ya sa Muka hito muna ƙoƙarin cewa Zanna ya mamaye jihar Zamfara. Dalili a nan shine mu mun ɗanɗana romon demokuraɗiyya daga Zanna. A matsayinmu 'yan Adam kuma musulmai, ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Mu muna son Zanna akan dalili, shi yasa muke son sauran ƙananan hukumomi su ma su so Zanna kuma su ɗanɗana Zanna kamar yadda muka ɗanɗana shi. Wannan yana ɗaya daga cikin dalili. Waɗannan matasa da suka yi wannan ƙoƙari, ya kamata a jinjina musu ƙwarai da gaske, domin sun nuna su masoya al'umma ne. Domin wanda ya nuna yana son Zanna, to al'umma ce yake so, shi yasa yake son Zanna. Da Zanna ba masoyan al'umma ba ne, ba za ka so Zanna ba. Za ka so Zanna ne saboda yana son al'umma. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan karamci da suka yi zuwa ga wannan al'umma. Sannan mata da aka tara domin a ba su wannan gudunmawa, ku sani already kowa ya san shi Zanna na mata ne. Duk wani program da Zanna ka yi, zai hihita mata fiye da mu maza. Muna kalubalanta shi akan wannan, amma shi ya san dalili, domin yana wata magana cewa mata suna da ƙoƙari kuma mata sun yi mu riƙe amana. Haka ne, amma mu muna da ja, amma dai shi koyaushe imanin shi kenan. Don haka waɗannan mata da annan, ku yi ƙoƙari ku tabbatar ma Zanna wannan hasashe da ya kai muku ya zama gaskiya. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya sanya alheri cikin wannan, kuma wanda ta samu wannan tallafi, Allah ya sa ya zama sanadiyar jagoranta arzikinta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai girma shugaban wannan kwamiti na gidan Zannan Bungudu, Alhaji Basharu Auki, da mai girma tsohon ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu ta ɗaya, Honorable Mansur Ahmad Bungudu, Sarkin Arewa Bungudu. A manya-manyan baƙi da a wannan wuri, da 'yan jarida, da sauran matan da suka halarci wannan wuri, da kuma su kansu masu wayanda suka yi hidima domin su tallafa ma wannan tafiya, assalamu alaikum. Da farko dai, duk abin da zane ce, mai magana ta gaba ya riga ya yi magana, amma abin da ɗan ƙarin bayani na a ko da yaushe, a mai girma Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wayannan abubuwan da kuka ga al'umma suna ta yi, wasu yana da masaniya, wasu ma bai da masaniya. Abin da ya sa ga idan program ɗina ya tashi, mutane jiki yana ta rawa, ana ta gaugawa a samu a cika wuri. Al'ummar jihar Zamfara sun san wane ne Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, saboda shi kaɗai ne kujerar da an ka samu a cikin Central Zone baki ɗaya, wanda ita ɗai Allah ya ƙaddare jam'iyyar APC ta samu wannan kujera. To yau a yi tabbatun maganar Central Zone, halin da ake ciki, 14 local government da aka yi ma jihar Zamfara, babu wata local government da akwai wadda za ta cewa ba ta ɗanɗana daɗin demokuraɗiyya na abin da Zannan Bungudu ke yi a cikin wannan jiha tamu ba. Shi yasa lungu da saƙo al'umma suke fata kuma suka kiraye-kiraye suna faɗin na cewa ya fito ya yi takara. Har yanzu a jihar Zamfara na ƙalubanci duk wani wanda ɗan jihar Zamfara wanda Zanna ya taɓa magana da shi ko da sakan ɗaya ne, ya faɗa mashi na cewa wai yana son ya yi takara. Wannan magana magana banza ce kuma ƙarya ta. Zanna bai taɓa yi ba, kuma abin da yake yi yana yi ne domin Allah, kuma yana so ya samu karɓuwa ga Ubangiji, kuma ga inda karɓuwar ta fara kai shi. Da wannan muke kira ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, akwai sauran yaƙi a gabanmu. Tunda mun ga wannan bawa Allah, shi an mutum guda cillo wanda ya gadi uba ne, Alshak Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara, wanda Allah ya albarkace mu a matsayin jagora na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, wanda yau duk inda Zannan Bungudu ya kai kai ne, ya tsinci kai ne, Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara shi a sanadiya. To muna roƙon al'ummar da suka taru a wannan wuri su wa Allah, su wa Annabi, duk inda za su wa Zannan Bungudu addu'a, su haɗa da mai girma jagora.
Saboda shi jagora uba ne ga kowa, ga duk wanda a jihar Zamfara in dai APC yake yi. Da wannan muke godiya ga wayannan bayin Allah da suka yi ƙulla, suka tattara abin da a gare su domin su yada wannan manufa. Ubangiji Allah saka muku da alheri. Kuma duk abin da kuke ji, ku sake danke damci ga wannan al'amari. Wannan lalura da kuka riga kuka sa kanku, ba wani ya sa ku ba, ku kun ka ji kuna iyawa, kuma kun kai alkawari na cewa za ku yi. To da wannan muke fatan Ubangiji Allah, ire-iren ku waɗanda ke wa Zannan Bungudu fatan alheri, Ubangiji Allah shi ƙara ba da ƙwarin gwiwa, da wanda adda da wanda bai da, da wanda ka fatan alheri, dukan mu duk ko addu'a kaka iya yi ka wa Zannan Bungudu, don a halin yanzu ita yake buƙata. Sa'an nan kuma Zannan Bungudu yana son ya faɗa ma al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda an ka riga an ka fara wannan abin, duk wanda an lungu da sako a cikin wannan jihar Zamfara, ɗan lokaci kaɗan in Allah ya yarda zai san wane ne Zanna, kuma wannan alherin zai isa gare shi. Da wannan nake godiya ga shugaban wannan kwamiti namu da irin damar da aka bani domin in tashi in ce wani abu. Yadda muka fara wannan taro lafiya, Ubangiji Allah ya sa mu wanye shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, mai girma ɗan majalisar tarayya, mai majalisar dokoki na jihar Zamfara wanda ya gabata, kuma ciyaman na akwai da majalisar dokoki a halin yanzu, Alhaji Mansur Musa Bungudu, ɗan gwagwarmaya Lawal Bileja, tsohon kantoman ADC na Goya Local Government, shugaban wannan kwamiti na Women and the Youth Empowerment, cikin jagorancin Alhaji Zaifa Zannan Lambo da 'yan kwamitinsa, matan da aka tara a wannan wuri, 'yan jarida, jami'an tsaro, 'yan midiya, maza da mata, matasa, samari, assalamu alaikum. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, ya ba mu iko na mu haɗu a wannan wuri a wannan rana a yau. Ba abin da ke tabbata ke gudana sai da Allah. Don haka muna miƙa godiyarmu ta musamman ga Allah wanda ya raya mu, ya ba mu iko domin halarci wannan taro wata ƙungiya ta shirya domin ba mata wani abun alkhairi da ta shirya dalilin Zanna. Godiya ta biyu zuwa ga ita wannan ƙungiya mai suna Women and Youth Empowerment, cikin jagorancin Huzaifa Zannan Lambu. Allah ya sani, ko da kira mu muna can kan wata hulɗa ta cikiya muka yi kan muhimmancin wannan ƙungiya tashi, wadda aikinta ba zai tsaya ba. Abinda muka sani shine yana zagayawa ƙananan hukumomi, yana ba da koyo na sana'o'i daban-daban ga mata da matasa. Sai gashi kuma yau Allah ya sa ya yi wani abu wanda ba san da shi ba, da tsarin da al'umma za ta sauƙi. Babu magana siyasa, amma za a zo da tsari wanda al'umma za su samu sauƙi ana rayuwa. Da wannan nake farin cikin ƙaddamar da wannan tallafi a wannan lokaci. Na buɗe wannan tallafi da cewa Allah ya jagora, Allah ya sa abin da za a ba su matan ya zama alkhairi gare su, ya zama wani abu da ya rage ma mazajensu nauyi. Da ƙarshe ina cewa ina tabbatar ma wannan ƙungiya cewa duk abin da take buƙata na taimako, shirye muke mu taimake ta. Ta shirya wannan abu ba da sanin mu ba, ba kwabon mu, ba sisin mu. Don haka A shirye muke mu taimake ta inda kamata mu taimake ta. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ga Hajara Abubakar.
Bayan alama cikin na fahimci akwai man shafawa, akwai turaren wuta, akwai air freshener, akwai omo na wanki na ƙungiya mai suna Youth and Women and Youth Empowerment, na jagorancin Zannan Lambo da yan kwamitin suka ce a baki domin ki je ki gyara ɗakin ki, domin mai gida ya ji kamshi, ya ji ƙarin ƙaro cewa ne. Assalamu alaikum. Ki je ki yi wanka, ki wa ango kwalliya. Assalamu alaikum, gashi.
Sai Fati Kabiru.
Kin ji gudunmawar da aka ba sauran wanki, ke ma haka ɗin ne, ki je gyara ɗaki, a yi wanka, a fasha mai. Assalamu alaikum.
To.
Ke ma sun ce a baki wannan ƙungiya.
To, ba ta to mun gode ƙwarai. Ina Hafsatu Shehu? Ga ta can. To, za a ɗauka, za a ɗauka. To. Ina Shafa'atu? Ba za a ɗauka. Sai a Binta to. Aisha Sani. Aisha Sani. To. To, mun gode ƙwarai. Yawwa, to.
Kuma ciyaman na jam'iyya Khadija da dukkanin baƙi da ke wannan wuri, shugaban wannan shiri Alhaji Huzaifa da dukkanin baƙin da ke wannan wuri, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A madadin jagororin wannan tafiya duka baki ɗaya, muna godiya bisa ga wannan karimci da aka yi da kuma gabatar da wannan kayayyaki zuwa ga wayannan bayan Allah. Abinda muke roƙo gare ku shine cewa a riƙe wannan abu da kyau, a yi amfani da shi dalilin da yasa an ka ba da shi. Duk wanda an ka ba wannan abu ta zama mai godiya kuma ta ci gaba da tallata wannan manufa na Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, domin mata suna da yawa cikin jihar Zamfara, amma aka ɗauko ku aka ba ku wannan abu. So wannan abu ba ƙaramin karramawa ba ne. Kuma ku ci gaba da inda kuka zauna kuna yaɗa manufofi tare da yi mashi addu'a da fatan Allah ya bashi nasara ga inda kuka nufa. Muna ƙara godiya bisa ga wannan karimci. Allah ya saka ma kowa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.